الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وخلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, mutanen wannan gari na Makera, Mashegu Local Government, Niger State, Nigeria, ina yi mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443, ya zama 21 kenan ga watan huɗu shekara ta 2022 meladiya. Allah ya zaunar da mu wannan guri domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a na wannan shekara da muke gabatarwa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya yi muna jagora. Muna cikin Suratun Nisa'i, aya ta 50 da ina jin ta 50 muka tsaya ko? Za mu tashi aya ta 51 insha Allah, zuwa inda Allah madaukakin sarki ya so mu tsaya. Allah ya ce, alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, ashe baka ga waɗanda Allah ya ba su wani rabo na littafi ba? Wato Allah yana tambayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ashe baka ga waɗanda Allah ya ba su wani kaso mai tsoka na littafi ba? Su ne Yahudu da Nasara. Yusaddiquna bil jibti wat tagut, bi ma'ana yu'minuna bil jibti wat tagut, suna imani da jibti da kuma dagut. Me ake ce ma jibti kuma me ake ce ma dagut? Duk abin da aka bauta ma ba Allah ba, kuma ya tsara wata doka ya ɗagwara ka akan ta kuma kai yadda, ya zama dagut. Don haka Allah madaukakin sarki kuma ya yi umarni a kafirce ma wannan. Bayan wannan, waye ƙuluna, suna cewa lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirce, su waɗannan Yahudu da Nasara, sai suna ce wa kafirai, Ha'ula'i ahada min allazina amanu sabila. Waɗannan kafiran su ne mafi shiruwa bisa ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga wannan magana ce ta ƙarya, kuma magana ce ta hasada da cin zarafi. Bai yi wa mutumin da ke ɗauke da littafin Allah yana aiki da shi, da wanda ba shi da abin da yake bi sai ƙarya da yaye-yaye, ka ce wannan mai ƙaryan da yaye-yaye shi yake kan gaskiya bisa ga wanda a bisa littafin Allah. Kaga wannan ko shakka babu hasada ta shigo. Za ka yi sa Allah ya ce ula'ika allazina la'anahumullah.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Allah ya ce waɗannan mutane ula'ika allazina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya la'ance su. Allah ya ce wa man yal'anillah, duk wanda Allah ya la'anta, falam tajid lahu nasira, baka samun wanda zai taimaka mashi. Allah ya ci gaba da cewa am lahum nasibun min al-mulk. Na'am.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Allah ya ce am lahum nasibun min al-mulk, a'a mutanen nan suna da wani kaso ne na shugabanci ko wani tsari da aka ba su na jagorantar al'umma. Inda suna da shi, da ko da kwatankwacin zaren da ke cikin ƙwallon dabino ba za su taimaki kowa da shi ba. Saboda Yahudu da Nasara mutane ne marowata, ba sa son su ɗibi wani abu cikin dukiyarsu su taimaki wani da shi, sai dai su ɗibi na wani. Wanda in ba a manta ba, shekaran jiya tattaunawar mu ta gudana a bisa cewa halin Yahudawa ne abubuwa wajen guda 10, duka mun karanta su a wannan guri. Marowata ne, maƙaryata ne, masu neman tada fitina ne, ba su son a zauna lafiya, mutane ne masu kafa ƙungiyoyi, ƙungiyoyin ɓanna irin Freemasonic, almasoniya kenan, irin secret society, irin dai ƙungiyoyi waɗanda ba su barin jama'a su zauna lafiya. Duk wata ƙungiya da kaji ana fitina da ita a wannan duniya, to Yahudawa suna da kaso mai tsoka a cikin wannan ƙungiya ɗin. Allah madaukakin sarki ya tsare mu da sharrinsu. Allah ya ce am yahsuduna nas.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah madaukakin sarki ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. A'a, kawai Yahudu da Nasara suna hasadan Annabi Muhammadu ne ga abin da Allah ya bashi. Suna da nasu littafi a Taura da Linjila, amma hasada ta shiga zuciyarsu game da Annabi Muhammad. Kullum da wannan damuwa suke kwana, da kuma wannan damuwa suke tashi. Hasada ta shiga zuciyarsu ga abin da Allah ya ba Annabi Muhammad na faralansa. Allah ya ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, hakika mun baiwa wato iyalan gidan Annabi Ibrahim littafi, wal hikimata, mun ba su hikima, wa atainahum mulkan azima, Allah ya ce mun ba su mulki mai girma. To wannan aya akwai buƙatar mu yi magana a kanta. Hasada tun daga farko, shedan shine farkon wanda ya fara hasada. Na biyu shine ɗan gidan Annabi Adamu na biyu, wato ɗan gidan Annabi Adamu kenan Ƙabil ko, shine mutum na biyu da ya fara hasada. Hasada na uku wanda yake da kullum hasada na zuciyarsa shine Yahudu da kuma Nasara. Waɗannan ɓangarorin guda uku, kowane ɓangare hasada ce ta zama dalilin hallakansa, kuma ya kasa samun natsuwa a rayuwar duniya, ya samu kuma wato mummunan makoma a ran tashin kiyama. Me ake ce mahasada? Abinda ake ce mahasada shine fatan ni'imar da Allah ya bawa ne, Allah ya ƙwace ta, ko dai ya ƙwace ta gaba ɗaya, ya zama shi bashi da komai yadda nake ban da komai, ko kuma ya ƙwace ta ya bani, ko kuma wato ya ƙwace ta, ko kuma ya ban mai nashi ne ma ya ban min. Kamar yadda malamai suka ce, Kyamar ni'ima ga wanda kake hasada kai tsaye, wannan hasada zargaggiya ce. Na biyu, mutum ya kyamace darajar da Allah ya ba wani, shi inda shi Allah ya ba wannan darajar, to da abin da ake buƙata za an samu. Don haka malamai suka ce matakan hasada matakai ne guda biyar. Matakin farko shine fatan ni'imar da Allah ya wa wani, Allah ya kawar mashi da ni'imar ya zama bashi da komai. Wannan abun yana da kyau? Allah ya yi maka ni'ima, in ji ban ji daɗi ba, fata na ni'imar da kake ciki Allah ya tube ka, ka hita cikin ni'imar. Wannan abun yana da kyau? Na biyu, ya tamanna zawalin ni'imati, mutum ya yi fatan Allah ya gusan mawana da ni'imarsa, wa yuhibbu zalika wa in kana la tantaqilu ilai, yana fatan Allah ya jarabci wani ya ƙwace mai ni'imar da yayi, ko da shi ba zai samu komai ba. Wannan yana da kyau shi ma. Na uku, an ya tamanna zawalin ni'imati alal ghayr, mutum yayi fatan gushewar ni'ima ga wani, bugudan lizalika, don kyamar abin da ke hannunsa, amma dalili ya zama dalili ne na shari'a. Wane mai kuɗi ne amma yana zaluntan al'umma, yana danna haƙƙinsu, don kuɗin da Allah ya bashi ne yake wannan abun, Allah ya ƙwace kuɗin ya zama bashi da komai don a samu zaman lafiya. Ita ko wannan hasada ba tana da kyau ko ba ta da? Na'am. Wane mai kuɗi ne yana cutan mutane, yana zaluntansu, don Allah ya bashi wadata. Ina ganin da Allah ya ƙwace wadatan ya zama matsiyaci ba zai cutar da kowa ba. Ina fata Allah ya ƙwace dukiyar. Wannan hasada tana da kyau ko ba ta da? Na'am. An rabu biyu, wasu ce tana da, wasu ce ba ta da. Zaluntar mutane yake, rushe addini yake saboda yana da kuɗi, yana gina gidan mata da hotel-hotel da wajajen wasa, yana ɗauke hankalin matasa game da addini. Wannan sai ni baƙin ciki inda ma Allah ya ƙwace wannan dukiyar, aka kira ta da suna hasada. Wannan yana da kyau ko bai da? Ina jin abu ya fito a fili ko? Abu na huɗu, Allah ya tamanna zawalin ni'mati anil maqsud. Kada mutum yayi fatan dukiyar da Allah ya bawa ne kada Allah ya ƙwace mashi, amma ina fata nima irin yadda Allah ya bawa ni dukiya nima Allah ya bani. In ni ga yana aikin addini yana kashe dukiya, ina jin ciyo, ina ma nima ina da, amma bani fatan nashi ya tabu. Wannan hasada ba tana da kyawu ko? Na biyar, an yuhibbu wa yatamanna li nafsihi mislaha wa in lam yahsul lahu mislaha. Wato mutum na da dukiya, ka yi fata Allah ya baka irin dukiyarsa ko da ba ta kai tashi ba, kuma tashin kada a taɓa ta, a ban mai kaya nai. Wannan fa kun ga ita ma tana da kyau ko? To ina hukuncin hasada? Hasada haramun ce. Ya tabbata hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tabagadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana wa la yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa salasin. Wannan ruwaya ce ta Imam Muslim, kuna jin kila ya sha bambam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku yi keta, kuma kada ku yi hasada, kuma kada ku ba juna baya, ku zamo bayin Allah ‘yan uwan juna. Baya halatta ga musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi har kwana 3 ba a gaisa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan bai halatta ba. Menene yake jawo hasada? Malamai suka ce abubuwan da ke jawo hasada ga su kamar haka. Na farko, adawa da ƙiyayya da mugun ƙuduri a zuciya. Kawai ɗaya ban son wane, sakamakon ban son shi duk abin da ya samu ma sai na ji ban ji daɗi ba. Ina fata ila an fahimci wannan. Rashin so ne kawai, ba na son shi, ba na ƙaunar shi, da haka duk abin da ya samu to sai in ji ban ji daɗi ba. Irin wannan ƙiyayyar malamai suka ce ta wace fuska za a kawar da shi idan ya shiga tsakaninka da kai da wani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ku shiga aljanna ba wallahi sai kun yi imani. Wallahi ba za ku shiga aljanna ba, in ji manzon Allah ya ce sai kun yi imani. Sai ya ce kuma ba za ku yi imani ba, ba za ku shiga aljanna ba sai kun so junanku. Ko ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so junanku.
Sai manzan Allah ya ce, kuna so in gaya muku abin da in kuka yi shi za ku so junanku? Sahabbai suka ce muna so ya manzan Allah. Sai annabi ya ce afshu salama bainakum, ku daidaita sallama a tsakaninku. Duk wanda ka gamu da shi dan uwa ne, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wani mugun abu a zuciyarka tare da shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai abin da in aka yi maka shi baka mantawa. Duk sanda ka gamu da mutum wallahi sai ka tuna. Duk sanda ka haɗu da shi sai ka tuna. Amma ana so musulunci ya danne wannan abu ya wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya musulunta, ana kiran shi Wahshi, shi ne ya kashe Sayyidina Hamza. Da ya zo gaban Annabi Muhammad ya zauna ya karɓi kalmar shahada. Ku duba irin kyawun zuciyar Annabi Muhammad, ku duba irin imani da ke ga Annabi Muhammad. Amma da Wahshi ya zo gaban manzon Allah ya tsugunna ya karɓi kalmar shahada, Annabi ya ce kai ka kashe Hamza? Ya ce ne na kashe shi. Annabi ya ce Allah ya maka albarka, ya sa ma addinin ka albarka, Allah ya taimake ka wurin riƙe addinin nan da aiki da shi. Amma don Allah ina roƙonka wata alfarma, duk sanda ka zo masallaci inda ake darasi ka daina zama gabana, ka riƙa zaunawa baya, domin ganin ka yana maimaita min bakin cikin da na shiga ran da aka kashe Hamza. Kaga wannan na nuna har manzon Allah bai manta ba, amma yayi me? Ya yafe kuma ta wuce. Kuma shi wanga yanzu da ya kashe Hamza ya musulunta, laihin shi ya goge. Saboda haka wani duk sanda ka gan shi sai ka tuna da munahuci da sharri da kullun mugun kuduri da ya maka. Amma wannan kada ya zauna maka a rai, in ma ya zauna ka kawar da shi da addinin Allah. Abu na biyu da ke kawo hasada, at-ta'azzuz wa taraffu, jin kai da ganin ni babba nake, ni kadai na iya, ni kadai na dace, in ba ni ba ba wani, ni abbabba a ciki. To da an yi wani abu wanda bai ya kamata a faɗa ma ba a faɗa ma ba, ko an yi wani abu wanda ya kamata a shugabantar da kai ba a shugabantar da kai ba, shikenan sai ka fara kallon wane na ya jagoranci mutanen, wane na ciki. A ce ai Tanko na ya shiga gaba, ka ce to yayi, shikenan yanzu wani mugu abu kuma ya kullu tsakaninka da Tanko. Kun ga wannan jin kai da ɗaukan kai wani abu sai ya sa duk wanda ya yi wani aiki na addini wanda yake kai kake jagorantar wurin, to sai wani abu ya shiga tsakanin kai da zuciya ta yi, wato tsakaninka da shi, shikenan yanzu daga nan hasara ta shiga. Duk wani alkhairi da Tanko ya samu, to kai ka samu matsala. Jama'a kun gane abu na biyu? Abu na farko shine me? Ba ka son mutum kawai saboda wani dalili irin naka. Abu na biyu, jin kai da ɗaukan kai, wannan yana da ma dalilin jawo hasada. Abu na uku, hubbur ra'asa, son shugabanci da neman alfarmantarwa. Dole sai an baka dama, ba kai a shugaba a nan ba, ba kai ne shugaba ba, amma duk abin da za a yi son ka kai ka jagoranci mutane ka shiga gaba a ce kai kai. To da an samu wani wanda ya fi ka iyawa ko ya shiga gaba ya yi, to shikenan kai wannan ya zama abokin gabanka, hasada ta shiga tsakanin kai da shi. Abu na huɗu, zuhurul fadli wan ni'mati alal maqsud. Wanda baka so ko wani wanda kake kyama, Allah ya bashi wata martaba ko wani daraja a cikin mutane, sai ka ji gaba ɗaya ka shiga tashin hankali, kai baka so. Abu na biyar da ke jawo hasada, hubbud duniya, son duniya, son duniya. Kai dai ka dai tara duniya, kai dai ka samu abin duniya. To duk wanda ya samu ya wuce ka, kana jin bakin ciki, bai kamata ya wuce ka ba. Gidan suwa ne an sai mota, mu muna nan kullum muna fama da mashin. Ku tashi tsaye, ya tara yan diyanai, ya ta wahala, ya wahala, ya wahalce su. Arzikin nan ba Allah ke ba da shi ba? Ai Allah ke ba da shi. Ko ka manta kai ko da ka taso ka cimma wani da mota har da gida ya tai Makka, ka manta da wannan? Ko ka manta ko da ka tashi wani bai da kuɗi, bai da ko sisi, yana nan talaka, kuma ka gina gida ka sai mota, shi ba shi da komai. Har yanzu kai baka yadda cewa abun rabon Allah ba ne? Ina fata mun gane wannan. Wannan shi yake jawo hasada. Abu na biyar. Abu na shidda da ke jawo hasada shine alkibaru, girman kai. Manzon Allah ya gaya mana me ake ce ma girman kai. Annabin Allah ya ce alkibaru batarul haqqi wa gamdun nas. Girman kai shine kin gaskiya da kuma rena mutane. Kin gaskiya da rena mutane. Da zaran ka zama mai rena mutane, to.
To duk wani wanda ya wani abu kana jin kai ya za a iya wuce ka, shi awwa irin wannan. Ko a wurin mitin kana ganin shi, ko a mitin na Izala, in aka zo aka zauna da wani ya fara magana, zaka ji ce kai guda ka da ni fa ni ka magana, ni na ka magana, kai kaiwa. Taron shawara ne, kowa ya kawo nashi. Manzan Allah yakan zauna da sahabbai ya shawara, kuma su ba da shawara ya karɓa, tare da ba hankali irin hankalin manzan Allah. Fala lubba fil albabi yushbihu lubbahu, haka mai ishirin ya ce ba hankali a cikin hankulan duniya da za a kwatanta shi da hankalin manzan Allah. Amma wani wallahi ko shawara ya ba da ba a karɓa ba, shikenan an samu matsala. Da an zauna ya ce to abin da ya kamata a yi gobe shikenan, in aka tashi sai Tanko da Salihu su wuce, su Mudi su tsaya tukun, daga baya sannan su tai. A ce a'a, a tai gaba ɗaya yahi. To shikenan a tai din, a tai, a tai, shikenan a tai din. Me kaka nuhi? Wai shikenan yayi zuciya, ya ba da shawara ba karɓa ba. Shawara ka ba ayata ba, ba hadisi na ba, to ana goyo ana ɗauka nai. Menene ma'anan mitin? Shi fa mitin taro ne, ka taho in taho, kowa ya zo, kowa ya ba da nashi idea. Yanzu mafita muke nema, kowa ya ba da nashi shawara, Allah ya ba mu mafita. Manzon Allah in ya zauna da sahabbai, kana jin Qur'ani abin da yake ce masa, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kun zauna kun gama shawara, an yanke hukunci ga abin da za a yi, to kar a yadda a dogara da kai, a yadda Allah shi ke kawo nasara. Jama'a, yaƙi aka fita, aka sauka kusa ga wasu ruwa, manzon Allah da sahabbai aka sauka aka taru, an tsaya ana gyare-gyare. Salmanul Farisi, Salmanul Khair ibn al-Islam, ya zo ya samu manzon Allah ya ce ya Rasulullah, shin nan da aka sauka Allah ne ya ba da umarni a sauka nan, ko tunane ne da shawara wadda ka ba da ya manzon Allah? Annabi ya ce a'a, shawara ce tawa, in kana da taka shawara faɗi. Ya ce abin da a shawara ta, mu tsallake ruwan nan ya Rasulallah. In muka tsallake ruwan nan, tunda arnan nan can suke tahe, in muka tsallake ruwa sai mu tare su, in suka zo aka yi gumurzu muna iya komawa baya mu sha ruwa, su ko mu hana su shan ruwa, ga yaƙar mu muna gwada musu ba ne ko mu hana su shan ruwa. Manzo Allah ya ce Allah ya maka albarka. Manzo Allah ya karɓi shawara, kuma aka tsallake aka je can tsallake. To yanzu malami ne zai zo ya sha rawa ne, sai ya zo ya zauna, da ya ce to ni yadda nake ganin ayi da an kai an dawo sai a sha kwana, sai a ce sadakallahu alazim. A ya kawo hadisi ne, babin shawara ne, yanzu daidai yake da kowa. Ko malamin da ke karantar da mutane, in dai har ya kira mitin, to daidai yake da kowa. A nan dai wurin mitin din daidai yake da kowa, in ba abin da ya shafi aya Qur'ani ko hadisi ba. Amma in ga aya ga hadisi, yanzu an taka ma kowa burki, shi ma ba shi da zaɓi, dole ya bi abin da Allah ya faɗa. Ina fata mun gane wannan. Shi yasa aka sa sharaɗi, aka ce in za a zo mitin, daga can ka cire cikin zuciyarka kar ba ka zo ci ma wani mutunci ba ne wurin mitin, ba wannan ba ne. Daga can ka cire cikin zuciyarka ba ka zo ka kawo naka shawara dole sai an bi ba, wurin mitin ba wannan ba ne. Yana yiwa shawara da kai ta wani ta wuce taka. Gaba ina fata mun gane wannan. Wannan ka'ida ce wadda dole ne mutum ya kula da wannan. Abu na uku, in ka zo mitin, kada ka zo don in wane ya faɗa yau an zo ai yau muna da mitin, da ya faɗi ƙaryata shi zan yi. Wato ka zo huce haushi kenan ko? Kenan ba addini ka zo taimako ba, ka zo huce haushi. To wannan baya cikin ajanda da musulunci ya ajiye. Allah ya sa mun gane wannan. Saboda wannan girman kai yana daga cikin abin da ke jawo hasada. Abu na bakwai, shiddatul bagai wa kasratu tadawul alal ibad. Zalunci, in mutum azzalumi ne, to duk sanda ya samu wani mutumin da zai taka mai burki ga zalunci ne, to zai zama abokin gabansa, hasada za ta shiga tsakanin shi da shi. Abu na takwas, almujawaratu wal mukhalada. Zamantakewa da tafiye-tafiye tare da waɗansu mutane yana sa mutum ya zama mai hasada akan wani abin da ya gani ta ni'ima da Allah ya ba wani. Alamomin hasada ko cutar da hasada ke yi maka, na farko dai tana aske maka addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi yake cewa dabba ilaikum da'ul umam qablakum albaghdha wal hasad. Annabi ya ce wani mugun abu ya yi rarrahe ya shigo cikinku, ya shigo da dudduke, ƙin juna, rashin wa juna sallama, rashin wa juna uzuri.
Da kuma hasada, in ji manzon Allah ya ce sun shigo cikinku. Sai manzon Allah ya ce hiyal khaliqa, khaliqatu lid-din la khaliqatu sha'r. Tana aske addini yadda aska take aske kai, kanka ya zama fandako, haka kyamar juna da hasada yake aske addinin mutum ya zama bashi da addini. Zaka zama kana sallah, kana azumi, kana komai, amma baka da komai a wajen Allah, hasada ta canye. Allah ka raba mu da hasada. Abu na biyu, intifa'ul imani kamil. Hasada tana sa imani ya rabu da zuciyarka gaba ɗaya, baka da imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi yake cewa la yajtami'u fi jawfi abdin gubbarun fi sabilillah wa qaihu jahannam. Lallai kam hayaki na wutar jahannama da ƙurar yaƙi ba za su haɗu a cikin zuciyar mutum guda ba. Mutumin da ya yi yaƙi ya sha ƙurar yaƙi, to Allah ba zai bari ya shiga wutar sha hayaƙin wutar jahannama dan tashin kiyama ba. Sai manzon Allah ya ce wala yajtami'u fi jawfi abdin al-iman wal hasad. Imani da hasada to ba za su taru a cikin zuciyar mutum guda ba. In dai akwai imani to babu me, babu hasada. In ko akwai hasada to babu me, babu imani. Ba su zama wuri guda. Da imani da hasada, in ji manzon Allah ya ce ba su zauna wuri guda. Allah ka raba mu da hasada. Wani mugun ciwo ne wanda mutane da yawa suna da shi wallahi. Abu na uku, raf'ul khairi wa intisharul baghdha fil mujtami'. Hasada tana ɗauke alkhairi cikin mutane, tana yaɗa gaba da ƙiyayya a cikin mutane. Annabi ya ce la yazalu nasu bi khairin ma lam yatahasadu. Mutane ba za su gushe cikin alkhairin Allah ba matuƙar hasada ba ta shiga zuciyarsu ba. Da hasada ta shiga zuciyarsu to shikenan sai Allah ya ɗauke alkhairi a cikinsu. Allah ka raba mu da hasada. Abu na huɗu, suqdillah, wato hasada tana jawo hushin Allah. Manzon Allah ya ce alhasadu ya'kulu alhasanat kama ta'kulu an-narul hatab. Hasada tana cin aikin ka mai kyau da kake gabatarwa kamar yadda wuta ke canye ice, haka hasada ke canye maka aikin alkhairi. Kana sallah tana canyewa, kana sadaka tana canyewa, kana azumi tana canyewa. Abu na biyar, maqtun nasir al-hasid wa adawatihim lahu. Wato mai hasada jama'a ma suna kyamarsa, Allah baya son sa, jama'a ma suna kyamarsa. Manzon Allah ya ce sharrun nas man yabghudun nas wa yabghudunahu. Mafi sharrin mutane shine wanda mutane suke kyama, shi ma yana kyamar mutane. Abu na shidda, alhasidu yatakallamu fil mahsudi bima la yahillu lahu. Mai hasada in ya zo magana akan ka sai yayi ma ƙarya, sai ya faɗi mugun abu akan ka don ya nakasa ka a cikin mutane saboda baya son ka. Kun ji abin da hasada ke jawowa ko? To me ya kamata mai hasada yi? Idan hasada ta shiga zuciyarka ta wani, kana jin kana kyamar wane, kana hasada ta yi, zuciyarka na ci da wuta, malamai suka ce ka yi amfani da abubuwa guda takwas. Na ɗaya, arruju'u ila Allah, ka koma ga Allah. Wa tajdidu tawbati ma Allah, ka maimaita tuba, ka jaddada tubanka zuwa ga Allah. Min az-zunubi allati sallada alaihi ada'a, game da zunuban da ka jawo wanda ya taru a zuciyarka, har kiyayya ta shiga zuciyarka ta wani bawa daga cikin bayin Allah. Malami ya ce na biyu, at-tawakkulu ala Allah, ka dogara ga Allah. Arziki na Allah ne, Allah ka ba da shi kuma ya bawa ne. Sarauta ta Allah ce, Allah ka ba da ita kuma ya bawa ne. Shugabanci na Allah ne, Allah ka ba da shi kuma ya bawa ne. Ilimi na Allah ne, shi ka ba da shi kuma ya bawa ne. Duk wani abin da ka gani ga wani, ka yadda Allah ne ke ba da shi. In ka ce ka sa ma zuciyarka bacin rai, to mai ba da shi wannan bacin rai naka bai hana ya ba wanda ya tashi ba. Allah ya sa kun gane karatu. Shi yasa wani mai waƙa yake cewa qalbul hasud bi zil hayati mu'azzabu wa huwa allazi bi azabihi yatasabbabu fatarahu yamradu in ra'a za ni'matin faka'anna ruhun minhu sarat tuslabu عين الحسود كمثل ساب السائب فتعوذوا بالله منها توجب الله يرزق من يشاء كما يشاء يا معشر له الصاد فلتتأدبوا. Abinda mai waƙa yake cewa Qalbul hasudi bizil hayati mu'azzab. Zuciyar mai hasada ga wanda Allah ya ba kuɗi ko ya ba shi wata ni'ima, to zuciyar mai hasada ita kai mai azaba da kai ne, zuciya ta kai mai azaba, shi kawa kai ne azaba da kai ne. Qalbul hasudi bizil hayati mu'azzab wa huwa allazi bi azabihi yatasabbab. Ainul hasudi kamisli sahami sa'ibi. Sai ya ce to amma ina so in sanar da kai, kai mai kuɗi, kai mai wadata, kai sarki, kai shugaba, kai mai ilimi, kai Alaramma, kai mai jan baki, ina so in sanar da kai ainul hasudi kamisli sahabi sa'ibi. Idan mai hasada, kandun bakan mai hasada kaman kibiya ne, iya harba baya kwana sai ya same ka. Ka nemi tsarin Allah ga mai hasada. Baka ji Qur'ani na cewa wa min sharri hasidin? Baka ji Qur'ani na faɗin wannan ba? Wa min sharri hasidin idza hasada, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idza waqaba wa min sharri naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasada. Baka ji Qur'ani na faɗin wannan ba? Bayan ya gama wannan sai ya dawo kan masu hasada. Yace Allahu yarzuqu man yasha'u kama yasha. Allah ka azurta wanda ya so yadda ya so. Ya ma'ashar al-husad falta ta'addabu, ya ku masu hasada ku gane wannan, kada ka azabtar da kanka ga abin da Allah ka yi ne. Ya shigo mota ya wuce biyu, ka ji zuciyarka kamar ta kuna. Ya shawo kwana biyu ya watsa ba kura, ka ji kamar ka mutu. Kaga kana wahal da kanka. Ya biyo ka taba dan uwa kai kana ta tsini da baki, ka gan shi nan kila ma mafiya ya kai, ina ruwanka da abin da yake yi? Ka san yanzu haka nan da an ga mai kuɗi da ka fara gini aka ga baka tsaya ba, tahiya gini kai babu dare ba rana, tafiya yake cikin sati guda an kai linta, an zuba abin nan me ake cewa, an zuba concrete, an sa rodi, an yi komai, an gama, an sake ɗorawa bai gama bushewa ba, an sau katako an ɗora, sai ka ji ya ce kai ai ni wallahi ni na san dama tun da duk gashi na san dan mafiya na kawai, wallahi mafiya yake. To ta wace fuska ka gane? Kaga ƙarya ta kai, hasada ɗaya ta kacin ka, ka dogara ga Allah, Allah ka basuwa. Mina na yayi Allah ya bashi, sallan dare ya fika, azumi ya fika, zakka ya fika, kila babu abin da kila ma ka fi shi. Wata rana manzon Allah na cikin masallaci, sai wani bawan Allah ya shigo. Yana shigowa masallaci, kafin ya iso daidai inda manzon Allah yake, annabi ya ce yanzu dan aljanna zai shigo, kuma zai shigo da takalma a hannu ne riƙe. Ya shigo masallaci da takalma, jama'a suka kalle shi, suka fahimci shi ne. Ana cikin karatu gobe manzon Allah ce dan aljanna zai shigo, sai gashi na jiyan nan shi na ya shigo. Jibi ana cikin karatu annabi ya ce dan aljanna zai shigo, kuma sai gashi ya ƙara shigowa. Sai wani sahabi ya ce to wallahi sai asiri ya tono, sai na gane mina hikai, wallahi sai na gane mina na hikai da Allah ya bashi wannan matsayi. Kawai sai ya tashi, yamma ta sai ya bi shi gida. Yana bi ne suka gaisa, ya ce na zo maka matsayin bako nan zan kwana. Ya ce baka da matsala. Yana na yana kallo, dare ya yi, ya tashi yana nafila, ya ga bai motsa ba. Kwana ɗaya ka sharara iri na na rago, kwana ɗaya ka shartatawa. Ya ce to wallahi in dai don nafila na Allah ya bashi aljanna, wanga rago na hishi ƙoƙari. Ya ga can kusan sai sai ya tashi, ya tashi ya yi nafila raka a huɗu, ya sallame, ya addu'o'i, ya yi wuturi, ya yi addu'o'i. Shikenan ya ce to a tashi a je masallaci. Ya ce kai dakatawa ne, kai abin da ya sa na biyo ka ban shekaran jiya ka shigo aljanna, annabi ka shigo masallaci, annabi ya ce dan aljanna zai shigo, kai ka shigo. Aka sake kwana, annabi ya ce dan aljanna kuma ka shigo. An ka kara kwana, annabi ya ce dan aljanna kuma ka shigo. Don haka na taho na in ga mina na kake, na aza ko sallata ko karatun Qur'ani, na ga wannan layi dun na tsere ka, kai mina ka kai faɗa min. Ya ce to in dai manzon Allah ya faɗi haka kaina, ina tsammanin abu ɗaya. Ya ce me kake tsammani? Ya ce ban taɓa kwana da haushin wani musulmi ba, ni a raina ban taɓa kwana in matsala ta faru ko da ni da matata ko da wani, to za a yi ta a ƙare an gama kawai, da na wuce ya wuce ta wuce kawai. Ya ce ni ban taɓa kwana da fushin kowa ba, amma kai ana baka haƙuri, ana haba ɗan ladi, kana billahi lazi, na rantse da girman Allah sai an yi balbalin bala, ana haba kana billahi lazi, sai dai in ba gobiri nake ba. A kana nan ba gobiri bai yahe da higo, amma ko kai banna.
Wato kana da yin Bagobiri shi ya kwa zuciya, shi baiwa Allah ko? Ai ka nakasa Gobirawa ko? Ba daidai ba ne. Saboda abu na biyu da ake so ka yi, ka dogara ga Allah. Abu na uku, al-isti'azatu billah wa qira'atul azkari wal awrad ash-shar'iyya. Ka riƙa neman tsarin Allah ya tsare ka ga sharrin hasada. Ka ci gaba da azkarin safe da azkarin yamma. Abu na huɗu, addu'a'u, wato du'a'ullah bi an yaqika min al-husad, min al-hasad. Ka roki Allah ya kare ka ga hasada da kuma sharrin hasada din. Abu na biyar, al-adl ma al-hasid. Ko wanda kake hasada ko wanda baka so, in abu ya zo ka yi mai adalci. In ya faɗi gaskiya ka ce gaskiya ya faɗa, ko baka son shi. Wannan shine ɗabi'ar malaman sunna. Abu na bakwai, wato abu na shida, abu na biyar, no, haka ne ko? Abu na shidda, kyautatawa zuwa ga wanda yake kake jin baka son shi a ranka, ka riƙa kyautata mashi. Kana jin ɗaya baka son shi, ka naɗe taguwa da wando masu kyau ka ce gashi na a kai mashi. Gobe ka auna kwano 10 na shinkafa ka ce ga ina a kai mai. Wata rana wani malami yana karantarwa, sai wani mutum ya biyo da takalma bal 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 ya wuce. Sai ya ce yanzu mutumin ga ya biyo ya wuce ana cikin karatu, ai ya kamata ya girmama addini mana. Mutumin ya je ya dawo bal bal bal, sai ya jira ne bai yi daɗi bai ce a ya kamata sai an karantar da shi sannan za a gane. Kai malam, ya ce na dole dawo. Sai ya dawo, sai ya kwanta. Shi malamin sai ya kwanta, ya ce don Allah ina so ƙafarka da takalman nan ka azamin su bisa nan kan zuciyata, kaɗan taka kaɗan sai ka wuce. Ya ce saboda me? Ya ce a'a taka don Allah, kai wani abu ne. Sai ya ɗauki ƙawa ya azame ga kan zuciya ya ɗan taka. Bayan ya taka ya ɗauke, sai ya ce to ki hito ki yi abin da za ki yi. Da wa yake? Da zuciya. Ya ce ki hito ki yi abin da za ki yi. Bayan tana ranta ya ɓaci ba, to ta hito ta yi abin da za ta yi. Allah ya kare mu da hasada. Akwai abubuwan da ya kamata mutum ya riƙa yi idan Allah ya jarabce shi da hasada. Na farko dai, ya sa tsoron Allah a zuciyarsa. Na biyu, ya kiyaye haƙoƙin masu haƙƙi. Na uku, ya kiyaye gaba da ƙiyayya, duk wanda kake jin kana gaba da shi ka warware. Na huɗu, ka nemi ilimi game da hasada, me ake ce ma hasada. Na biyar, ka riƙa yabon wanda yake ɓacin ka, ka yabe shi. Na shida, ka riƙa yada sallama a cikin mutane. Na bakwai, ka riƙa kulle bakin ƙofar hasada, duk inda kaga hasada za ta shigo ka magance ta. Na takwas, ka sa ikhlasi cikin aikinka, ka yi aiki saboda Allah. Na tara, ka riƙa yin karatun Alkur'ani dare da rana. Na 10, ka riƙa ambaton kyawawan ayyuka, da ka riƙa tuna ayyuka kyawawa da kai, kuma ka riƙa tuna miyagu don ka tuba. Abu na 11, ka riƙa yin addu'a da yawan sadaka don kauce ma hasada. Hasadan nan gashi ya zo ya mun tsaye, kuma ban kai ga abin da nake son yi magana a kai ba. Ayan nan da Allah ya ce am yahsuduna nas, abin da nake so mu gane, hasadan nan ita ce laihin farko da aka fara sabawa Allah da ita a sararin samaniya. Shedan lokacin da aka ce wa Annabi Adamu sujada, me yasa bai mai sujada ba? Saboda hasadan Allah ya bashi matsayi babba, shi ko ba bashi irin wannan matsayi ba. Ba shine dalili ba? Da akwai sarari sai mu kawo aya. Na biyu, ɗan gidan Annabi Adam, Ƙabila, shine mutum na farko da ya fara saba wa Allah, ya kashe ɗan uwa nai saboda hasada. Don haka laihin farko da aka fara saba wa Allah da shi sararin samaniya shine hasada. Laihin farko da aka fara saba wa Allah da shi ƙasa, bisa wannan ƙasa da muke takawa, shine hasada. Laihin farko da aka fara ƙaryata Allah, aka fara ƙaryata addinin musulunci da shi, shine hasada. Don haka Yahudawa sun ƙaryata Annabi Muhammad saboda hasadan abin da Allah ya bashi. Dan gidan Annabi Adam ya kashe dan uwansa saboda hasada, Allah ya ɗaukaka dan uwan. Shedan ya kiwa Annabi Adamu sujjada, ya yi alƙawarin hallakar da 'ya'yan Annabi Adamu gaba ɗaya saboda hasada. Kun ga sama hasada aka fara, ƙasa hasada aka fara, fada da littafin Allah hasada aka fara. Akwai ayoyi da hadisai da ya kamata mu kawo, amma tun da lokaci yayi mu yi haƙuri haka har gobe idan Allah ya kai mu sai mu ɗora daga yadda muka kwana. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu Allah ya fe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. A bayan haka akwai sanarwoyi kamar haka. Sanarwa ta farko, wannan karatu da ake na dare, in Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe, garka an goma ƙiri za a gabatar da wannan ainihin karatu. Don haka Allah mu ɗauke sarki ba mu ikon halarta. Bayan haka kuma akwai wasu littafai guda biyu da wani bawan Allah ya zo na tallarsu. Littafin ko suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Daga cikin akwai wani littafi da aka ce ma Hisnul Muslim, wanda yake na addu'o'i azkar masu yawa a cikin wannan littafi. Sannan akwai littafi guda shi kuma tambaya da amsoshi, wanda wasu manyan malamai guda bakwai suka wallafa wannan littafin. Daga ciki akwai abin da ya shahi matsalar ainihin tambaya da amsa, ya ake takaba, ya ake idda, ya jinin haida yake, ya jinin istihada yake, ya kaza ya kaza. Tambayoyi ne guda 106, wanda ke buƙata mai littafi yana can waje, yana iya ƙoƙari ya mallaki wannan littafi. Allah mu ɗauki sarki ya datar da mu. Bayan wannan mala akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ke cewa, assalamu alaikum malam. A malam, ka yi bayani akan cewa wato idan ana liman na huɗu ba, mutum ko firfita yake yi ko kuma yana ainihin wasu ayyuka, to bai da juma'a. Sai suka ce to malam, yanzu kamar su da suke yan agaji suna zagayawa suna neman taimako, kuma in sun ga yan da sahu bai cika da kyau ba, su ce mu wanga ya gyara na wanga gyara na ya shiga, ya hukuncin su yake?
Neman taimako bai hana abin Annabi Muhammad cikin abin da ya faɗa. Idan ɗan agaji na tsaye liman ya shigo, to ya samu wuri ya zauna kawai. A yi neman taimakon kafin liman ya zo, ko a tsara wani plan, ko da na ajiye takardu ne ko envelope, kowa a ajiye mai gaba ne, da liman ya shigo kowa ya samu wuri ya zauna, saboda ba a cewa lalura ne wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man Masar hasa faqad laga, duk wanda ya shafe tsakowa gaba ne ko ƙasa gaba ne inda zai yi sujjada yayi lagau. Wa man wato annabi kuma ya ce duk wanda ya lagau ba shi da sallah. To kaga wannan akwai hadari. Ko zaune kake liman ya shigo ka taba dan wanka kace tashi tashi liman ya shigo, ko gyara liman ya shigo, manzo Allah ce baka da sallah. To kaga ya kamata a samu wuri a da liman ya shigo sai a samu wuri a nazu, a shirya dubaru na an san sadaka da jan hankalin mutane yadda za a iya samu, ko a samu akwatuna sai a ar'aje, duk wanda ya zo ga akwatunan in dai ya zo da niyan ba da sadaka sai ya kada nashi a ciki. Ina fata an gane wannan. Wannan shi ne mafi kyawu. Sai dai in dan agaji ya tsaya saboda tsaron liman, wannan babu laihi, babu ruwa ne da wasu ayyuka da ake illa iyaka kulawa da liman. To shi irin wannan ko sallah ma ba zai yi ba, sai an gama sallar sannan ya je ya tashi. Kaga bai samu juma'a ba, amma tun da duti ne ya samu wannan, waccan juma'a ba zai samu ba. Shi ko wanda ya gadin liman ko gadin malami ko gadin wani mutum ko gadin wasu mutane don ya kare rayuwarsu da dukiyarsu, annabi ya ce ko ya mutu Allah ba zai daina rubuta mai lada ba har tashin kiyama. Wannan kaga abu ne mai muhimmanci. Lokacin da ya agajin mu suka yi kamfin, na karanta hadisai za su kai kaman 10 ina ji akan wannan matsala. Saboda haka abu ne mai muhimmanci. Za ku ke ganin ya agajin Saudiya ana sallah kana ganin su tsaye, wani ma wanda bai sani ba sai ya ɗauka kaman kila to waɗanga ko yan arna ne aka ɗauko su gadi. Musulman ne sun san muhimmancin abin, malaman suka ba su wannan fatawar, kuma hadisan manzon Allah ne. Allah ya ganar da mu.
Na'am. Sannan shugaba ya ce in an tashi wannan wa'azin da ake yi, yan kwamitin masallacin ga shugaba na son ganin su, da haka sai su yi ƙoƙari su halarta bayan an tashi daga ainihin karatu. Assalamu alaikum. Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam, addu'ar da ka yi bayani cewa wani ya laɓe domin ya kashe annabi, yana buƙatar addu'ar nan da annabi ya yi ka taimaka mai da ita, a gaya mashi.
Babu wata addu'a da na faɗa cewa wani ya laɓe ya kashe annabi, annabi ya yi, sai dai in ƙila mai sauraron ya ji maganar da muka yi game da cewa aljanu sun kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallama hari. Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya karantar da shi wannan addu'a: a'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma yaruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitnal layli wan nahar wa min sharri kulli dariqin illa dariqan yatruku bi khairin ya Rahman. To wannan shine abin da ya shafi aljanu da suka kawo annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Wanda ya zo kashe annabi kuma mun yi magana a kansa, ya laɓe gefen masallaci, Umar ya kama shi, bai yi nasara ba, aka ɗaure shi ga filar masallaci. Manzon Allah ya fito yana tambayansa, Sumama, me ya kawo ka? Yace na zo in kashe ka, ban yi nasara ba.
Annabi ya ce ku kwance shi, aka kwance shi. Annabi ya ce ka ci abinci? Ya ce ina jin yunwa. Annabi ya ce a bashi abinci. Ina ya ce an ƙwace min kwagiri. Annabi ya ce ku bashi kaya nai. An ƙwace min takobi. Annabi ya ce ku bashi takobi nai. Duka aka bashi. Bayan haka annabi ya ce a yi gadinsa. Aka ci gaba da sallah kwana 3 yana nan ana karan, ana lurar da shi, ana cewa ya musulunta. Ya ce shi ba zai musulunta ba, shi ba wannan ya kawo shi ba, abin da ya kawo shi ya kashe annabi kun bai nasara ba. Annabi ya ce to a raka shi a kai shi can nesa inda hankalin shi zai kwanta a sallame shi. Aka kai shi can ƙarshe inda hankalin shi ya kwanta, aka sallame ya wuce. Sahabbai suka dawo. Bayan sun dawo an jima kaɗan sai gashi ya dawo, ya shigo cikin masallaci da takobi naira ta, ya taso ma inda manzon Allah yake kai tsaye. Annabi ya ce a ba an sallame ka mai dawo da ka? Ya ce na dawo in musulunta. Annabi ya ce ka dawo ka musulunta? Ya ce kwana 3 muna wahala da kai baka musulunta ba. Ya ce eh, a lokacin in na musulunta, na musulunta ne akan tsoro, tsoro na ji, don haka ni ba matsoraci ba ne, ina son in musulunta da incin kaina kawai, shi sa na dawo. Wannan shine Sumamatu bin Asal. To kaga wannan babu wata addu'a da muka faɗi a nan ko? Wallahu a'lam.
Na'am. Mai tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum malam. Malam, mutum ne ya saba yin azkar safiya da maraice, kowane lokaci yana yin azkar, sai gashi kuma ya samu jarabawa ta zuwa gidan yari. To malam, kuma can bai samu kwanciyar hankali da ya gabatar da waɗannan azkarori ba. Ya ji kuma wani malami ya ce in mutum ya saba da aikata aikin alkhairi, idan wani lalura ya sa bai aikata ba, wai mala'iku za su yi masa wannan azkar. To haka nan gaskiya ne?
Abu na farko, mutumin da yake yin azkarin safe da yamma, kaga Allah ya jarabce shi har ya je gidan yari, to musibar da za ta same shi da bai yi azkarun ba, kila da rayuwar shi za ta wuce. Allah ɗaya ya san irin nauyin abin da zai same shi. Allah ya takaita mai ne sakamakon azkarun da yake yi. Na biyu, ba wani mala'ika da ke wa kowa azkaru, kai ne za ka yi wa kanka. Su mala'iku in ka yi za su riƙe ka, ba su makami ne. Duk sanda kai, misali da safe ka yi sallan asuba ka gama, an sallame, ka yi azkarun bayan sallah. Ƙarshen azkarun bayan sallah na asuba akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, so 10. Annabi ya ce duk wanda ya karanta wannan, Allah zai bashi lada kamar ya ɗiya wata bawa guda huɗu, kuma cikin bani, wato cikin ɗiyan Ismail. Sa'an nan Allah zai bashi kariya, zai turo mala'ika, mala'iku da makamai su yi gadi ne hayyan mata yi. Wannan azkarun shine makamin da zai ba mala'iku. To kaga azkarun ka shine makamin da zaka ba mala'iku, to sai ya zama ka yi azkaru ba, kaga ko mala'iku sun zo ba su da abin da za su kula da kai da shi. To wannan annabi ya nuna wannan. Saboda haka abin da zan iya cewa ciki shine, ko a ina mutum yake, tabbata ya riƙe wannan azkaru. In dai kana yin azkaru safe da yamma, to wallahi duk musibar da ta gangaro, komai girmanta, sai Allah ya baka mafita a ciki. Ba mamaki kana gidan yarin ma kila ka yi azkarun, kila kariya ce Allah zai kaddara ma, za ka yi kariya 27, ka yi jinya na shekara 20 ko 30, Allah ya takaita ma, aka yi lailahi ya kare, aka ka gidan yari sati ɗaya ka dawo ko sati 2, baka samu sauƙi ba. To kaga akwai bukatan a ce ka iya azkarin safe da na yamma. Ina jin na karanta su a nan gaba ɗaya. Allah ya ba mu iko. Saboda haka mala'ika baiwa kowa azkaru, kai zaka wa kanka. Sai dai aikin da ka saba yi na alkhairi, in wata lalura ta hana kai ne, ta rashin lafiya ko ta matsi an hana kai, to Allah zai rubuta ma ladan da ka saba samu.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam. Malam, menene hukuncin mutumin da idan aka tayar da shi yayi sahur sai ya ce bai yin sahur, idan aka dame shi da ya tashi yayi sahur sai ya ce kai bai yin sahur, in yayi azumin ka a bashi lada, in yayi sahur din ka a bashi lada? In bai sahur.
Akwai mutane da yawa da shegantaka su ta kai har ga Allah. In aka yi magana da mutum, wani tashi kai sallah, sai ka ji ya ce in na yi sallah ka yadda lada? To na ƙi ka ce a kai ni wuta. Shi bai da wuta kuma bai da aljanna, amma alkhairi ne yake kiran ka zuwa gare shi. Amma haukakka ta sa ka faɗi magana da yana yiwa ƙila daga ranar nan Allah ya mai da kai ɗan wuta har abada. Manzan Allah ya ce so da yawa mutum zai faɗi magana bai ɗauke ta komi ba, shi kawai ya sha iska ne, amma Allah ya nisanta shi ga rahama kamar nisan gabas da yamma. To kaga ka ja kanka wahala. Saboda wannan ba wai ƙwarewa ba ne, ba wayewa ba ne, ba wani busan iska ba ne. Allah ba a wargi da shi. Ginan rame ake yi. Aka cimma dutse a Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Aka kira annabi aka ce dutsen ga gagare mu, annabi ya ce a bashi diga. Annabi da ya daga diga yadda ki dutsen, sai dutsen ya wargaje. Sai annabi ya ce Allahu akbar, Allah ya gwada mana mun ci Farisa da Rum da yaƙi. Sai wani mutum na can gehe sai ya dariya da ya ji sahabbai sun yi kabbara, ya ce kalli wani da katon ciki wanda ko gudu ba ka iya wai kabbara, a ce an ce ma an ci, kamar yanzu a ce an ci Farisa da Rum, a ce an ci Amerika da Rasha da yaƙi, ce ko gudu ba ka iya wai shi wai har da kabbara. Kaga ga magana da ya faɗi, wai ko gudu bai iya yi har da kabbara. Wallahi sai da Allah ya saukar da sako, mala'ika Jibril ya zo ya gaya ma annabi, ya gaya masu cewa sun kafirce bayan da suna da imani. Kaga magana da baka ɗauka komai ba. Da annabi ya tambaye suka ce innama kunna nakhudu wa nal'ab, muna dan wargi ne, muna wasa, ba komai ba ne ya rasulullah. Annabi ya ce a la ta'taziru kada kafartum ba da imanikum, ba wani hanzari za ku kun zama kafirai bayan da kuna da imani. Saboda kar mutum ya ɗauki kalmar addini da wasa, wane yi kaza ka ce ina ka bani lada, wa ka bara lada? To kaga yanzu Allah kake ga in kai baka lada, kuma Allah ya zama abokin wasa, akwai matsala. Allah ya kiyaye.
Mai tambaya ta ƙarshe take cewa assalamu alaikum malam. Malam, ya halatta ta yi tahajjud a gida don mijinta baya gari?
Ina jin wannan shugaba namu mai albarka Alhaji Salih, kamar jiya in ban manta ba, kamar na ji muryar shi yana cewa duk gidan da babu tsaro to masu gida nan kar su bar kayansu a yadar gai a zo a ɗauke musu kaya. Ina jin kamar na ji haka. To kaga mijinki baya nan, ke fito gida ke zo tahajjudi an sace miki kaya, ai ke ga an yi baya ba zane kenan. So da ki yi haƙuri ki yi sallaki a gida, tunda dai akwai lalura. Wadda ba ta da lalura, wadda ta tana iyawa sai ta zo masallaci a yi sallah tare da ita. Allah madaukakin sarki ya ba mu lada ya taimake mu. Akwai dan uwa da yi magana cewa wurin karatun mata muna maganar magunguna, to mu mi za a gaya mana ko da guda ɗaya ne? Abinda zan gaya muku shine akwai bincike da malamai suke yi na Saudiya da Oman da Qatar da sauran ƙasashen Larabawa game da abin da ya shafi matsaloli na gida da na iyali. Suka ce babban abin da ya kamata mutum ya yi shine nemi habbatu sauda, na'am, da jirjir da man zaitun da zuma, ya hada su waje guda ya ci gaba da shan su, suna mai da dattijo yaro. Allah ya sa kun fahimci abin da nake nufi. Yawwa, saboda haka wannan yana taimakawa ƙwarai mutum ya zama yana biya ma iyalansa buƙata yadda ya kamata. Ina jin wannan shine kadai abin da zan baku. Yayi aiko? To alhamdulillah.
Sannan kada a maimaita wai ainihin bayani.
Habbatu sauda ake samu, habbatu sauda ko 'ya'yan habba ko mai, sannan a samu man zaitun mai kyau. Habbatu sauda, man zaitun, jirjir, 'ya'yan jirjir, wasu 'ya'ya ne ƙanana ƙanana, jirjir ake ce mashi. Komi sanyi ka ɗan watsa shi ga baki ka tauna ka haɗe, sai ka jike da zuba saboda fitinar ƙwayar. Yasa ba a so mutum ya ci shi bai karya ba. To shi ne na uku, habbatu sauda, jirjir, na zaitun, sai zuma. Guda hudun nan ake so a samu quantity ɗinsu ya zama ɗaya, amma jirjir ya zama kaɗan. In man habba ne a samu man haima ne, shine mai mai kyau. Kada ka je ka so mai injin oil ne suke sawa mafi yawanci, kwalbar 300 na ƙwarai za ka sayi 1500 ko 5500, akwai babban 5500 ko sama da haka. Ka sai mai kyau 1500, har na 500 ma akwai mai kyau ɗan ƙarami, sai ka sai guda biyu. Sai ka sai zaitun shi ma mai kyau, ka samu jirjir shi ma, sai ka samu zuma, sai ka haɗa su, sai ka hoye su. Za ka sha cokali uku da safe, cokali uku da yamma. Akwai wani mutum da ya yi aure yana da mata biyu, matan suka yi mai dariya, wai ya yi aure su ma ba su samu biyan buƙata ba, ina amarya za ta samu? Sai dare ya yi, a da sahi ne sai zakara ya yi kuka, sai guda ta ce don Allah kore shi, miya wani ne, ai kullum ya dame mu da cara amma bai barkata komi. Ashe ya gane Hausar. Sai ya zo ya same ni, malam kaji kaji, ni ce ga abin da zaka samu. Ya ce a hada mai, aka hada mishi. Ina yi muku rantsuwa da Allah, kuɗin adashin wannan wata shi suka ba. Kaga aure ya koma daidai kenan.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Sannan bayan haka a manta yan kwamitin masallacin nan, shugaba ya ce na son ganin su kar su wuce. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah muna roƙonka da sunayenka masu albarka, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah ka shirya mana 'ya'yanmu, Allah ka shirya mana matanmu, marasa lafiya na gida na asibiti Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya, masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Ya Allah waɗanda ba su da jarin kasuwanci Allah ka ba su, waɗanda suke da jarin kasuwa Allah ka sa mishi albarka. Ma'aikatanmu 'yan boko Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa cikin aikin su, taimaki addininsu. Ya Allah siyasa na zuwa, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ka zaɓa mana masu tausayin mu. Ya Allah ƙasar mu ta rikice, Allah ka kawo mana zaman lafiya, Allah ka kwanta mana da hankalin mu. Ya Allah wannan dare da ke cikin waɗannan kwanuka 10 Allah ka haɗa mu da shi, Allah ka ba mu ikon bauta maka a cikinsa, kuma Allah ka karɓi ibadan mu, Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka amshi addu'o'in mu. Ya Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Ya Allah ka sa Qur'ani cece mu ranar tashin alkiyama. Ya Ubangiji ka daga darajar mu duniya da lahira. Allah ka ba mu aljanna firdaus aliya. Ya Allah mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Ya Allah zaurori da ba su da aure Allah ka ba su mazaje na gari. Haka yan mata Allah ka zaɓa musu mazaje na gari. Tazurai masu kwana zaure Allah ka ba su ikon yin aure, Allah ka ba su abun yin aure, Allah ka ba su abun riƙe auren, Allah ka ba su yaya masu albarka na gari wanda za su taimaki addini. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.